Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To shi kenan, zama zan na ƙirga maka cewa an kawo bokiti, an kawo langa, an kawo tukunya, magana muke ta ci gaban yankin arewa kawai.
Shi tun da yana ra'ayinsu, su ba sa ra'ayinsa, to mu ba za mu yi ba.
Duk da abin da ya ba bisa ka'ida ya ba a gama, amma shine ruhin gwamnatin yake tafi da gwamnatin.
Ko yanzu aka sa akwati za mu ci zaɓe. Ke yake da matsala kura da garin mana da mu dubi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan wasu rahotanni da ke zagayawa cewa akwai yiwuwar gwamnatin tarayya ta tsige shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da shugabancin hukumar. Yanzu haka dai fada shugaban ƙasa ta musanta wannan labari tare da faɗin wancan labari ba shi da tushe balle makama. Yayin wani jawabi da mashawarci na musamman kan harkokin yada labarai ga shugaban ƙasa Femi Adesina ya fitar, ya ce babu wani yunkuri na tsige shugaban na INEC duba da yadda gwamnatin ta aminta da shugabancinsa. A baya bayan nan ne dai wasu rahotanni suka riƙa zagayawa cewa gwamnatin na wani shirin ƙarƙashin ƙasa domin cire Farfesa Mahmud Yakubu daga shugabancin INEC, biyo bayan yadda ake ganin ya zo da sabbin tsare-tsare a kakar zaɓen 2023, musamman ma batun amfani da na'urar nan ta BVAS. Hakan da yana zuwa ne kwanaki 114 gabanin fara gudanar da babban zaɓe, sai dai yanzu haka jam'iyyar PDP ƙasa na ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman ma da wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar biyar suka dare tare da janye jiki daga mara baya ga ɗan takarar jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar. Waɗancan gwamnoni dai ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike sun bayyana cewa matuƙar ana buƙatar su yi wa jam'iyyar aiki, to babu makawa sai shugabanta na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu ya sauka. Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom na daga cikin 'yan gaba-gaba a wancan rikici, yanzu haka ya bayar da wata ƙa'ida da ya ce matuƙar PDP ta cika su, to la shakka za su mara baya domin ganin Atiku Abubakar ya kai labari a kakar zaɓen 2023. Yayin wani taron rantsar da kwamitin yaƙin neman zaɓen jihar a garin Makurdi, gwamna Ortom ya ce babu yadda za a yi jam'iyyar PDP ta kai labari a kakar zaɓen 2023 ba tare da ta sulhunta da wannan rikici ba, musamman ma yadda aka yi watsi da gwamnatin jam'iyyar su biyar. Kuma yayin jawabin nasa ya ce har yanzu suna nan kan bakarsu na cewa sai shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu ya yi murabus daga mukaminsa. To amma duk da wannan batu, wasu 'yan jam'iyyar irin su Hajiya Zainab Gwale na cewa har gobe ruwa na maganin dauɗa dangane da zaɓin Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
Mu ba da ka muke zaune ba, kuma mun san abin da muke a matsayin mu na mata kuma iyaye wayanda suka ga shekaran jiya da jiya da yau, muna kuma fatan ganin gobe. Allah ba za a ɗauko mana mutumin nan a kama ba. Maganan Atiku muke a arewa. Duk abin da za a yi na kabilanci a zo a gaya mana, mun yi din, domin ai mun marawa namu ya gaza, kuma yanzu mun kuma ɗauko namu dan mu tasa shi a gaba, dan mun yadda mun bashi wulaya cewa idan ya zo zai iya.
Ana ganin cewar Atiku shine mataimakin shugaban ƙasar da ya samu damammaki da ya kamata a ce yi amfani da wani damammakin ya yi wasu aikace-aikace domin naɗaɗa wa al'umma. Da me da me za a faɗa wa al'umma cewar gashi wanda ya yi a damar da ya samu a baya, wanda watakila wannan zai iya bayuwa ga zaɓensa?
Zaman Atiku a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ya fi gwamnatin APC da shugabanta da kowa da kowa da yake ciki. Mataimaki dai i ƙarya mutum yake a arewa ya ce Atiku bai amfane shi.
Amma zargin da ake kenan na azurta kansa yake nan ta tabbata.
Ya azurta kansa, ya azurta mu, to shikenan sai su zai su azurta kansa su suka dai. Ai shi Atiku da kake ji kake gani ruwan jakare ne, in baka tashi abin ne ba ka tashi a ƙauye, idan bai danka ma ba ya danka wa wani na kusa da kai.
Me hujjar hakan da me da me?
To shikenan, zama zan na ƙirga maka cewa an kawo bokiti, an kawo langa, an kawo tukunya, magana muke ta ci gaban yankin arewa kawai. Atiku za mu yi, ana so ba a so, Atiku muke kuma.
Idan yayi, ta za a ringa cewa yankin arewacin na yanzu shine koma baya?
Maganan yankin arewa, ai Atiku bai zama shugaban ƙasa ba. Kada ka lalata harkan mana dan uwa. Atiku bai zama shugaban ƙasa ba, mataimakin shugaba ne shi. Yanzu kuma muke son ya zama shugaba domin mun ga kamun ludayensa a farko, duk da ba shi ba ne lamba ɗaya, lamba biyu ne, amma an samu abin da ake da buƙata mu a arewa a matsayinsa na ɗanmu. Kai ina gaya maka fa, ko ana so ko ba a so, bana sai mun dasa Atiku a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya. Domin me? Dan muna buƙatar ɗauki mu yankin arewa. Maganar Najeriya muke, amma arewa tana cikin wali. Ubangijin Allah ya kawo mana ɗauki sanadiya Atiku idan ya zama shugaban ƙasa.
Ana ganin ƙudure Ransa da yake so ya aiwatar in dai samu dama bai daidai da abin da talaka yake da buƙata ba. Anya za ku samu abin da kuke da buƙata?
Mai talaka yake buƙata? Ya zauna lafiya, ya ci abinci.
Yanzu duk ba a yi?
Ba a yi, dan uwa. Idan ana ci so uku yanzu a Najeriya, so ɗaya ake ci, shi ma Shi ma da kyar da na danganta da sauran al'umma.
nawa kike ci?
Ni ina da 'ya'ya zagada zagada, wani ya ɗauke ka daga a bayansa daga nan sai ya kai ka gawe ya huta ba ka ko magana in kukan yunwa babu.
Hajiya Zainab Gwale kenan, jakadiyar Sardaunan Kano a jam'iyyar PDP. Sai dai kuma a gefe guda ita ma dai jam'iyyar APC na ci gaba da motsi, musamman ma da a ƙarshen makon jiya aka jiyo jam'iyyar ta ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓenta a jihar Jigawa. Kuma yayin wannan taro an jiyo jigo a jam'iyyar Muktar Tata na bayyana tasirin ƙungiyoyi a wannan tafiya.
Alaƙar ƙungiya dan Juma ne da dan Jumai duk ɗaya ne, duk tare ake yin su. Me bambancin? Jigawa daga Kano ta fita, kuma abin da ya haifi Kano ya haifi Jigawa, kuma abin da ya shafi Kano ya shafi Jigawa. Duk wannan tafiya da muke yi duk a ƙarƙashin su muke yi, ƙarƙashin mutum ɗaya ko wannan darakta na Contact and Mobilization Alhaji Aminu Jaji, wanda aka bashi arewacin Najeriya. Tafiya ce ɗaya bai ɗaya, babu wani bambanci, amma mu wakilai ne na jihar Kano, tun da ran da za a yi zaɓe, zaɓen jihar Kano daban, zaɓen jihar Jigawa daban.
Baka ganin cewa wannan abu da aka samu na Muslim Muslim ticket zai iya kawo muku ƙalubale musamman a yankin kudancin ƙasa?
Wannan shine yanayi na farko da aka fara yin Muslim Muslim ticket, kuma shine ticket ɗin da yafi kowane ticket karɓuwa na takara a jihar na ƙasar Najeriya.
Honorable Muntari Tata kenan, jigo a jam'iyyar APC ƙasa. Kuma da haka za mu dawo siyasar Kano tare da lekawa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, inda ɗan takarar majalisar dattawa na yankin Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya karɓi bakuncin ƙungiyar mahautan yankin, har ma aka jiyo Farfesa Sa'id Yahaya Ado na wasu jawabai.
Fatan alherin da muke maka Allah ne ya san yawansa, kuma ba za mu daina ba, za mu gajiya ba. Da kai da Malam Zubairu, insha Allah, Allah muna roƙon sa ya tabbatar mana da kujerun nan. A jama'a, kamar yadda muka gani kuma kamar yadda wanda suke jawabi suka faɗa, gaskiya jama'ar da suke a mahauta to ba za a yi jama'u ba, amma in Allah ya amince yadda kuka haɗa kanku mu ma mun haɗa kanmu, yadda kuka haɗa kanku tafiya tintintini da tun da muka san ku tare kuke, kuma kuka zo kuka haɗa kai, kusan jam'iyyu yanzu a Kano mun san ɗaya ce, duk sauran ɗiɗiɗi suke yi. Wannan a mahauta kenan, ba wai mun fita waje ba, a mahauta in dai wata jam'iyya za ka zo mana da ita kawai sai dai mu kalle ka. Saboda haka fatan mu na alkhairi zai ɗore har sai mun ga yadda Allah ya yi. Ubangiji kuma Allah muna roƙonsa Allah ya tabbatar mana da wannan kujeru, Allah ya ba ku sa'a, Allah ya kuma ya taimake mu da Allah kada mu gaza. Za mu tadda makiya ta ko ina, amma mu zama daidai. Sakatare ya yi mana wannan jawabi mai tsawo, mu tsaya mu zama daidai, ba wata barazana. Wayannan bayan Allah da Allah ya ɗora su a wannan yanayi su sun isai mu jagora, sannan ga mai gida Kwankwaso. Saboda haka mu ci gaba da wayannan roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da wayannan kujeru guda uku. Mun samu Kano, mun samu arewan Kano, mun samu ƙasa. Ubangiji Allah ya wuce gaba.
Kammala jawabin Sa'id Yahaya Ado ke da wuya sai ɗan takarar sanatan yankin Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila yayi nasa jawabin.
Ina yi muku barka da zuwa a wannan tattaunawa, kuma ina ƙara godiya ƙwarai da gaske a da Sani Gazberu Ya'u da shi Umar duk sun bani labari na duk tattaunawa da aka yi baya har aka kawo wannan matsaya. Kuma wannan lokaci ina ga shine lokaci mafi muhimmanci da ya kamata a ce mun haɗu, mun dunkule, mun samar da matsaya guda ɗaya mu a matsayinmu da muke daga wannan yanki namu. Na ji daɗi kamar yadda na ga irin jawaban da HOD ya yi ga yayan mu professor, shi ma jawabin da ya yi, ku ga level ɗin da suka kai da matakin da suka kai, amma dai sun girmama iyayensu, sun girmama gida, sun dawo sun zo sun haɗu tare da ku domin kare martaba da mutuncinku. In babu irin wannan abin za a haɗu da gagarumar matsala. Wannan haɗuwa da aka zo aka yi, ina ganin gida aka haɗa aka zo za a taimakawa ƙwarai da gaske. Na biyu, kowa ya je ya yi abin da yake ganin zai yi a siyasan nan. Mun dawo, kowa zan iya cewa ya je ya bugi bango ya dawo, mun zo mun haɗu, mun haɗa sabon tsari masu ra'ayi irin namu, wanda ra'ayinsu ya yi daidai da mai ƙaramin ƙarfi ko talaka ko kuma 'yan arewacin Najeriya, ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sun matse shi da abin da yake so ya yi, kamar yadda Profesa ya faɗa, ya kasa samun damar aiwatar da wannan damar a cikin jam'iyyarsa. Mu ma irin haka ce ta dame mu a cikin jam'iyyar. Mahankalta da manya a nan Kano da sauran wurare sun ba mu shawara, sun ba shawara cewa mu zo mu haɗu irin mu irin mu, da mun haɗu to shikenan insha Allah mun gama sa shakku tun kafin ranar faɗuwa ta zo. Duk mai hankali ya san wannan haɗuwar da muka yi a magana an gama.
Dan takarar sanatan yankin Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Daga ƙananan hukumomin Wudil da Garko kuwa, Kwamar Isa Mu'azu ne ya shigo da faɗin sun ci gashin Honorable Muhammad Ali Wudil kuma babu hayaki dangane da batun gudanar musu da ayyukan raya ƙasa.
Lokaci ya yi mu al'umma ƙananan hukumomin Wudil da Garko da za mu saka alkhairi ga alkhairi ga mai girma zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Honorable Engineer Muhammad Ali. Engineer Muhammad Ali, lokacin da kake ta shuka alkhairi da alkhairi, to yayi lokacin da zaka girba a mai da riba bisa riba, ka maimaita kujerarka da yardar Allah.
Da me da me aka yi wanda har aka zo ana wannan batu?
Ai yanzu ayyukan Injiniya Muhammad Ali, duk ran da ka zaɓe shi aka rantsar da shi, watan da ya kama watan ike fara ɗora ayyukan sana alkhairi. Saboda haka ma wasu ƙungiyoyi daban-daban ma kai ba dan kan in ce ma wannan ba da mun hana Injiniya Muhammad Ali zancen cewa ije yi campaign, saboda ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma sun ishe shi yi masa campaign, domin har a yanzu ma ga wata ƙungiya da tsakanin Wudil da Garko mai suna Injiniya Muhammad Ali Intellectual Forum, wanda abokina yake jagorantar ta, Kwamar Ahmad Ibrahim Garko, sun sai kayan arziki sun bi loko da sako suna rabawa mata domin a tashi tsaye a yunkura a ƙara dangwala Injiniya Muhammad Ali ya koma. To saboda haka wannan abubuwa kaga ya nuna cewa Injiniya Muhammad Ali yana zaune lafiya ƙalau, harkokin siyasar sa tsaf take, ba mu da damuwa.
Ba a cewa wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ake zargi wa inda sai lokacin zaɓe yayi za a ji aman su, duba da watakila sun zo ne su nemi wani abu wanda za su sa a jinsu.
Yo ina mutanen da suka yi kuɗi kuɗi a aljihunsu suka haɗa suka siya suka Wannan ba zancen jari ba ne, an mora baya ne yanzu muke saka masa alkhairi da alkhairi, domin muna godiya al'umma karamar hukumar Garko mazaɓar garin Ali na godiya bisa titi da ake shimfiɗa musu a yanzu da kuma wani titi da ake a cikin garin Wudil.
Amma ba jari suka zuba ba?
Injiniya Muhammad Ali, ba ka da matsala a ƙananan hukumar Wudil da Garko, saboda haka in Allahu ya yarda kujerarka tana nan daram dan babu canji.
Amma ba irin aiki ba ne ba wanda sai da lokacin gabatowar zaɓe aka zo ana yin su dan a nuna wa mai zaɓe cewar ga wani abu da aka yi a zaɓe.
Shi ba mutumin da sai lokaci ya zo ike zuwa yi aiki ba ne. Na gaya ma aiki duk ran da ka zaɓi Injiniya Muhammad Ali ya koma kujerarsa, ran da aka rantsar da su ranar ike fara
Kwanan nan fa aka yi ambaliyar ruwa, aka jan cewa an je an raba bokiti da abin ɗebo yashi daga cikin
Yo ina kana ina aka shimfiɗa gadar gaban komi domin magance wannan ambaliyar ruwa.
Wani tallafi aka ba wa al'ummar da shi wani
Tallafi an ba wa mutane tallafin abinci, an ba mutane tallafin kayan kwanciya da kayan gado.
Comrade Isa Mu'azu Garko kenan daga jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jam'iyyar APC domin jin wainar da ake toyawa, musamman ma dambarwar da ke faruwa tsakanin jagoran jam'iyyar. Amma gabanin nan bari mu fara duba wani rikici da ake ganin ka iya jawo jam'iyyar na kasu a yankin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji. Ko da dai Honorable Shu'aibu ka tsalle, tsohon mashawarci ga shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, ya ce wajibi ne su bayar da kariya ga gwaninsu shugaban ƙaramar hukumar Honorable Sani Kantiranka.
Na Madobi, ka rasa abin da zaka ce sai abin da aka saka maka da alkhairi, sai kuma ka tattara ka tafi gidan rediyo da shi ka zo ka biyo da sharri. To daga yanzu duk mutumin da zai tsallako mana iyakacin sa jibgar dan adama sai mun tare mu. Ko Baba Sani Kanti mutum ne wanda a siyasance tun 99 idan ka biyo tarihin sa mutum ne mai aƙida da amana da tsayayya. Idan ya tsaya cik ko rawa ba yi, ka je ka tambaye sunan shi gugan ƙarfe da Bebeji a siyasance. Duk tangwarma ka je ka tambayi wancan na Akwangan ya baka labari kai in ba ne.
Amma wannan sai wani ya ce riga kuke ta ɗinka babu wuya, honorable.
Duk mutumin da ya zagi a kasuwa ya san wanda yake, amma dai wannan jan kunne ne da gargaɗi muke a hir. Ina son na gaya maka, in dai maganar siyasa ce abin da ya shafi karamar hukumar Bebeji, to mu siyasan mu ta Bebeji tsintsiya ce madauri ki ɗaya. Kuma duk randa muka kuma jinka ka taba mana mutuncin shugaban ƙaramar hukuma, to za mu zo za mu fito fili. Ina gaya maka Rabi Jain, za kuma mu gaya maka kowaye. In kuma rigima ce za mu faɗa halin da yake ciki a siyasance da ƙaramar hukumarsa. Ka duba fa mutumin nan, ina siyasa a local government ɗinsa amma baya zaune lafiya da ɗan majalisar jiharsa. Wannan dalilin ma yana ɗaya daga cikin abu biyu ne da arrears da yake so a yi masa a Bebeji local government da kuma wani fili da majalisa ta ba da umarni karamar hukumar Bebeji a bawa ɗan majalisarsa. Saboda haka wannan rigimar idan muka gane da mu kake za mu fito mi gaba da gaba da kai, kuma duk inda kake da gidan siyasa a jihar Kano gaba ɗaya mun san a ina kake siyasar ka, mu ma za mu tuwo gidan alheri ne mu ma mu shuka.
Ba wai ga iya Honorable Shu'aibu ka tsalle ba, shi ma dai mashawarci kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Honorable Adamu Ashana Gwarmai ya ce ba za su bari a shigo musu yanki da wata magana ta daban ba, a don haka suna da abin faɗa.
Shi sun kata ya fahimta ta, idan har akwai wani shugaban karamar hukuma da kata ya kamata ya taɓa mutuntaka shi, to ya kamata ya tsallake na Bebeji, domin ko ba komai shugaban karamar kuma Bebejin nan na imani da Allah ya taimake shi. Ni shaida ne ya ɗauki kuɗi zunzurutun kuɗi ₦100,000 ya ba shi Shehu Katsalle ya kai mai har gida, ba tukwici ba fasantar. Da wannan nake so in ji hankalin shi sun kata ya sani, amma fahimta ta shine idan har zai ci mutuncin wanda ya kamata ya taɓa mutuntakar Sani Kanti ba shugaban karamar kuma Bebeji dan ya taimake shi.
Amma anya ba a ce ku kira shi ku zauna ba, tunda dai ana ganin duk jam'iyyar ku gaba ɗaya guda ɗaya ce kuma tafiya guda ɗaya.
Mara biya tunda suna shi ce mu ba mu buƙatar mu zauna da shi dan samu da maslaha kan wani abin. Abin da muke so mu gaya mai shine mun ya ce wallahi mun ce tatas tatas, mun kuma shirya rigimar duk abin da yake ganin zai dan buƙata bata biya ba. Bayan a bayan mun biya mai buƙatar, yanzu kuma sai ya zo da wata buƙatar Bata biya ba, ya koma ya ce kuma kowa ya shi wallahi in dai Sani Kanti ya ce ka je ka gani, mu za ka gani. Ina so mu tabbatar mai in ma dan takarar majalisar Kura da Garin Malam da Madobi ne yake turo shi, to ya sani uba bai fi uba ba. Kuma mun shirya wannan rigimar, kuma rigima da kake gani ta siyasa ba take kawo da zaɓe ko ai nasara ba. Abin da yake kallo shine ya mu yanzu misalin kana ta wannan misalin, na imani da Allah ka ɗauki Kiru da Bebeji ba mu da matsala kai zaɓe ko yanzu aka sa akwati za mu ci zaɓe. Shi yake da matsala Kura da Garin Malam da Madobi.
Honorable Adamu Ashana Gwarmai kenan, mashawarci na musamman ga shugaban karamar hukumar Bebeji. Daga yankin Kano ta tsakiya kuwa, Adaullahi Baba News ne ke cewa ya zama wajibi su yaba wa Hajiya Maryam Kofar Mata bisa ƙoƙarinta wajen tallata jam'iyyar APC.
Taragon AA Zaura kuma jakadiyar Ganduje da Gandujiya a bisa yadda take taimaka ma 'yan asalin Gandujiya usul. Yau duk inda kaga ambassador Hajiya Maryam Kofar Mata, burinta jam'iyyar mu ta APC, Gandujiya, Buhariya, Gawuniya, Tunubiya ta samu nasara a shekara ta 2023. Kuma ambassador Hajiya Maryam Kofar Mata ina mai tabbatar maka wallahi mal azimu duk jihar Kano duk wa'ansu hadimai a tafiya AA Zaura babu jaruma hazika kamila adala wacce take taimakon tsarin AA Zaura dan ganin ya zama zababben sanatan Kano ta tsakiya a shekara ta 2023.
Wai AA Zauren da aka ce yanzu haka an riga an binne shi ma a siyasance, ko motsi baya iya yi.
Ai ba wanda yake da capacity zama zababben sanatan Kano ta tsakiya kamar mai girma jagora Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ina mai tabbatar maka duk mai neman kujerar AA Zaura.
Amma me yasa yanzu yayi shiru? A baya ne aka jiyo shi yana motsi lokacin da aka ce yana neman takarar gwamna, amma yanzu an ce tun da ya samu takarar sanata yayi shiru.
Duk wa'annan abubuwan da yake na alheri a baya, yanzu haka ma ina mai tabbatar maka iya shi ba AA Zaura fa, ina mai tabbatar maka mutum ne fa wanda yake da capacity, yake da loyalty, yake da majority.
Anya
Ina mai tabbatar maka shi yasa ambassador Hajiya Maryam Kofar Mata take ta faɗakarwa, take ta haska ma al'ummar Kano ta tsakiya ga AA Zaura nan, wannan shine fa naku wanda ya ku tura ta Abuja ya taimake ku, ya sama muku ayyukan yi, ya muku aikin raya ƙasa, ya muku aikin gina ɗan adam, ya zo ya yi muku empowerment domin ku samu abubuwan da ku iya dogaro da kanku.
Amma a ɗau anya ko wasu 'yan Kano ta tsakiya ba za su ce saboda watakila abin da aka nema ba shi aka samu ba shi yasa ma yi shiru yanzu?
Billahi allazi la ilaha illa ina mai tabbata maka AA Zaura ya ci sanata ya gama, ina mai tabbata maka babu wani hamayya.
A wata jam'iyya?
A jam'iyyar mu ta APC.
Da rikicin da ake Kwana-kwanan nan ba ga rikicin da ya faru a tsakanin jagororin jam'iyyar ba?
Gandujiya, Buhari ga wuniya Tunubiya. Alhaji, duk wannan Allah zai kawo sauƙi, ai sauƙin Ubangiji shi muke nema.
Adaullahi Baba News kenan, dan siyasa a jam'iyyar APC. A wannan jam'iyya dai Awwala Hamza lakabin kai dai ga mutum ya shigo da yaba wasu jagororin APC Kano.
Ali Yakubu tare da mukarrabansa irin darakta ɗinsa Awwal da Usman Rabi'u da Bala ya kasai, gaskiya ina jinjina ta ban girma yadda bayan Allah nan sun tsaya tsayin daka suna ƙoƙari akan su ga yadda mai gidansu yake aiwatan alkhairi. Dan yanzu gaskiya abin da Ali Yakubu yake yi a jihar Kano, gaskiya ya gaji mai gidansa shine Ganduje.
Me da me yayi wanda ka zo kana wannan yabo?
A yanzu kana shiga cikin Kano, duk inda ka je baka ji sunansa ba mai nauyi, to nauyin nan fa ya riga ya shige sa.
Ai misali abin da za a iya nuna mai sauraro a faɗa mai wanda zai je gani.
Ayyukan titina in ka je duk inda za ka gani da inda gwamnati wanda gwamnati na state take yi, shi kuma akwai wanda shi ya ɗau nauyi yake yi, akwai kuma taimakon gajiyayyu wanda the whole jihar Kano babu inda bai ba da wannan tallafin, masu 20,000 20,000, masu 100,000, masu 10,000 10,000, banda kuma cewar in kana da larura ta wani aiki na rashin lafiya zai sa a yi ma.
Amma ba taɓa jin ɗaya daga cikin wanda ya amfana ba ya zo yana yabo sai wata kilkai.
Ka ce dai kila ko bai zo wajen ka ba, amma mu mun san su kuma suna zuwa, mu kanmu a matsayin mu na yan midiya suna zuwa su yi mana godiya, dan wannan ma da yawan su muke yi.
Amma ana ganin jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalolin titi, amma kuma ka zo ka ce gwamna yana yi, shi ma kuma yana yi.
Ai wanda yake jihar Kano kaji ya ce El Yakub da shi mai girma Ganduje baya wannan ayyukan, to ba cikin jihar Kano yake ba, bakon jihar Kano. Mun tari Ishaq shi ma gaskiya bawan Allah nan municipal ba abin da cewar za a ce mai sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka sa.
Amma ana ganin akwai wani abu da ake zargin sa a baya na yanke-yanken kasuwanni wanda ana ganin wannan zai iya shafar wannan takarar ta sai kai ga rashin nasara.
To wannan irin sharri ne ba su mai gidan mu su ce wai ya sa dala a Kai ma ka san yan PDP da yan gwari kayan tagumi ba, babu abin da suke baiwa mutanen Fage da kewaye.
Amma an yi ko ba yi ba?
Gaskiya ga jajirtaccen shi ma dan jam'iyya ta na APC shine Aminu Suleiman Goro, ya kamata su yi ƙoƙari su yi hoɓɓasa su ba mara kunya.
Awwal Hamza kenan lakabin kai dai ga mutum a jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar ADP kuwa Khadija Salisu Inuwa ce ke fayyace nagartar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kan batun takarar gwamnan Kano.
Daga lokacin da aka ce Sha'aban Sharaɗa, na kalle shi ina jin wannan jajircewa Sakamakon yadda yake tafiyar da al'amuransa iya bani nishaɗi. Akwai wata da na gani yadda yake empowerment, har yanzu ta tsaya da kafafunta, abin yana bani daɗi a cikin zuciyata wallahi. Lokacin da suka zo da magana na ƙungiya, dama muna da ƙungiyar mu, to sai suka ce a wayar da kan masu zaɓe da matasa har da manyan mu ba. To muka shiga gida gida, matasa mata da suka ce ba za su ƙara zaɓe ba, ni da kaina nake shiga nake cewa sai an fito an yi zaɓe insha Allah zaɓen 2023. Darajar Annabi Allah sai ya bashi insha Allah, saboda muna ganin a innocent face ɗin shi ya tabbatar maka da alkhairi ne a gare mu. To insha Allah alkhairin nan zai tabbata. Amma wallahi da na zo da maganganu sosai sosai, fatan dai a ƙara kirawo mu mu baje hajan mu, saboda mun san idan Malam Sha'aban Sharaɗa ya ci ba zai taɓa mana halin 'ya'yan fari ba, mu mun san da wannan insha Allah.
Sai dai kuma Khadija Salisu na furta hakan ne a gabar da jam'iyyar APC Kano ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali tun bayan da sabanin siyasa ya gifta tsakanin wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa Honorable Alasan Ado da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo. Wancan rikici dai ya ɗauki hankalin 'yan hamayya, musamman ma kalaman Halliru Man Sharaɗa da ke cewa wannan rikici ya nuna gazawar jam'iyyar APC Kano ƙarara.
Kullum muna gaya wa mutane, mutane su guji APC. Yanzu kalli abin da ya faru tsakanin ɗan majalisa da mataimakin gwamna ɗan takara. Ɗauki shi mataimakin ɗan takara, abin da ya je suka yi a gama. Shi wannan Alasan Ado Doguwan irin waɗannan
Sun ce sun zauna yanzu za su sulhunta kansu ba.
To ai mu maganar da muke yanzu, misali Murtala Sulangaran nan ai biya fi ƙarfin a ci masa mutunci a wannan harkar. Duk da abin da ya ba bisa ka'ida ya ba a gama, amma shine ruhin gwamnatin yake tafi da gwamnatin. Kuma wannan rigimar ba wai muna faɗe bane, muna faɗe ne don ya zama izina ga mutane. Daga nan har sai mun kawo matashi ɗan Islamiyya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya karɓi jihar Kano domin ya ɗora ta akan
Ba a ce dama duk wata gwamnati tana haɗuwa da ƙalubale irin wannan ba, wala Allah.
Kai ka taɓa ganin ƙalubale irin wannan a gwamnatin nan ne?
Anya kuwa ba dai dan watakila ta muku kanshin mutuwa ko shakar mutuwa watakila kun bar jam'iyyar ba.
To Allah dakata, a gwamnatin nan ne fa aka fada Profesa Murabus, a gwamnatin nan ne fa aka hasko ana sunkume sunkume, a gwamnatin nan ne fa shi Sule Garo da shi Nasiru Yusuf Gawuna suka je gama suka je suka ga mutanen jihar Kano, ku kiyayi waɗannan mutanen.
Halliru Man Sharaɗa kenan na jam'iyyar ADP, wanda dambarwar APC Kanan ya shafi hatta mabiya jam'iyyar irin su Magaji Dogo Sarkin Yaƙi, wanda ke cewa akwai abin lura dangane da abin da ya faru tsakanin Honorable Murtala Sule Garo da kuma Honorable Alasan Ado Doguwa. A da haka ya ce ma faɗan ya sa sun tattara komatsansu domin barin jam'iyyar.
Wai mai jama'a shi za a wa walakanci, shi za a tozarta.
A ina haka ta faru?
A Government House ɗin Kano. A rasa wanda za a walakanta sai mai kashi 88.5 cikin 100, Murtala Sule Garo. Mazambul, ni fa siyasar da nake ta APC daman saboda Murtala nake. Amma daga hekaran jiya yaran mu gaba ɗaya tun daga Ɗorayi abin da ya yanko ya zo Salanta, ya zo gidan tudu, ka gane ko? Ya zo har bayan biyu ke gaba ɗaya mun yanke hukunci mun bar tafiyar nan, ba za mu yi ta ba saboda wulakancin da aka wa Murtala.
To an masa wulakanci sai ku tausaya masa ku sake zama da shi.
A saboda me za mu zauna da shi? Shi tun da yana ra'ayinsu su ba sa ra'ayinsa, to mu ba za mu yi ba. In ya ga irin mu din mun huce mun tafiyar mu, mu yanzu har mun ma mun yanke hukunci mun tafi gurin Abba.
Cewa fa kai an masa rashin mutunci, to kuma laifinsa ne?
A ba laifinsa bane, don me za a walakanta shi? Murtala rayuwarsa da naman jikinsa ne bai bayar akan APC ba. Kuma APC gaba ɗaya yanzu wanda duk yake cikin ta arzikin wa aka ci? Arzikin Murtala. Ba dan Murtala ba da yanzu babu APC wallahi.
Shi dogon bai yi ƙoƙari ba tsawon lokaci.
Me yayi? Wanda ake tsinto musu zaɓen, sun san ma yadda ake tsinto musu zaɓen.
To yanzu kana masa yin Murtala ka gudu kun raunana shi kenan.
Ba wani raunana, ƙara irin mu kai ina kira ma ga daman mafarkin da nayi ɗaya daga cikin abin ya faru.
To.
Kaga mafarki ne gagarumin mafarki.
Me mafarkin?
Na farko ne mafarki wajen wasu mutum bakwai sun yi target, sun yi shiri, suna so saboda Murtala ba makareci bane, Murtala ba mazambaci bane, Murtala ba mayaudari bane, Murtala ba dan cin amana bane, ko Murtala yana da zuciya ba zai juri a wulaƙanta yi ba. Wato an bashi safaya taya, an ci zaɓe za a gaya mai magana ko a hantare shi ko a yi mai wani abu wanda zai ransa zai ɓace ce harkar ma baya yi, su su ɗauka su abin nan. Akwai wanda irin wanda aka suke so a ci zaɓe, akwai su a ciki, akwai manya a cikin jam'iyya, akwai wane ne su jiran su a shafi Murtala, a lallaba Murtala, a ba Murtala haƙuri, a duk abin da ya ce a yi a yi, amma ana cin zaɓe su sun san me za su gaya Murtala kuma Murtala zai bari.
Shine mafarkin ka?
Gashi kuma ya tabbata.
Magaji Dogo Sarkin Yaƙin Saminu Turaki kenan dan siyasa a nan Kano. Kuma kafin mu sallama a madadin wannan teburi muna mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da kuma ƴan uwa na Husaini Gentle Dorayi bisa rashin sa da aka yi a wannan Talata, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris.
Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.